Muradin babbar jam'iyyar adawa ta PDP na haɗewa da wasu jam'iyyu da zummar ganin ta kai jam'iyya mai ci ƙasa na samun tarnaƙi. Abinda ya baiwa jam'iyyar APC ƙwarin gwiwar caccakar madugun jam'iyyar adawa ta PDP Atiku Abubakar kan wannan kira da ya yi. Atiku ya nuna buƙatar yin hakan ne a fagen siyasar ta Najeriya a ranar Talata. Ya yi zargin cewa siyasar Najeriya ta koma tamkar tsarin mulkin kama karya na jam'iyya ɗaya, tare da kira ga sauran jam'iyyun adawa da su haɗa kai don kawo ƙarshen mulkin jam'iyyar ta APC mai mulki. Sai dai a cikin wata sanarwa da jam'iyyar APC ta fitar, kakakin jam'iyyar na ƙasa Felix Morka ya ce ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar a zaɓen da ya gabata, tare da jam'iyyar sa sun gaza samun nasara tun a shekarar 2015. Saboda haka babu wani abu da za su iya taɓukawa a wannan zamani na APC. Daga cikin manyan jam'iyyun adawa da Atiku ke muradin ganin an dunkule tare da kaiwa gaci akwai jam'iyyar Labour Party da ma NNPP, waɗanda da alamu ko da za a kai ga haɗewa sai an kai zuciya nesa, saboda tuni jam'iyyar Labour ta fara yin amai tana lashewa. Game da wannan haɗaka da Atiku Abubakar ke ganin shine turban samun nasara kan APC a zaɓen shekarar 2027. Jam'iyyar ta Labour dai da farko rahotanni sun nuna cewa ta yi na'am da kiran da Atiku ya yi, har ma ta bayyana wannan shawara a matsayin abu mai kyau matuƙa. Sai kwatsam daga bisani wasu rahotanni suka ruwaito cewar jam'iyyar ta Labour na cewa ba ta da wani shiri na haɗewa da zimmar ganin sun kawar da jam'iyya mai mulki ta APC. Sai dai ita kuma jam'iyyar NNPP a wani rahoto da jaridar Punch ta wallafa gindaye sharuɗa ta yi na sai Atiku Abubakar ya mara wa Injiniya Rabi'u Kwankwaso kafin ta amince da batun na majar. Abinda wasu ke ganin da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa, la'akari da irin ƙuri'u da Atiku ya samu a zaɓen da ya gabata kan na Kwankwaso. Honorable Musa Nuhu 'yan kaba jigo ne a jam'iyyar NNPP a Najeriya.
Wannan kira da Atiku ya yi na cewar a zo a haɗe dabara ce, kuma kamar yadda Yakubu Shandam ya faɗa, wato ba yadda za a ce mutum ya mutu kuma daga baya a bashi magani ya tashi. To idan an haɗin ma aka ce Atiku za a yi talla dai ba za a ci zaɓe ba. Magana ta gaskiya kenan. Saboda haka babu ta yadda za a yi kuma mutum da gashi zai ci zaɓe, mutum mai lafiya mai kwarjini wanda yake da soyuwa a gurin mutane a Najeriya gaba ɗaya, wanda ya zaga ƙasar nan, kuma ka ajiye shi ka tafi ka ɗauko wanda ba zai iya cin zaɓe ba ka ce za ka yi maja da shi. Gaskiya ba a shirye muke da mai maja domin a ba Atiku takara ba. A shirye muke mai maja in har Atiku zai goyi bayan ɗan takararmu ya zama Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine ɗan takara. Amma duk wani abu saɓanin haka to gaskiya ba za mu shiga cikin wannan alaƙa ba, domin mun san dabara ce kuma ba ita ce al'ummar Najeriya suke so ba. Al'ummar Najeriya suna buƙatar ɗan takara ne wanda zai iya cin zaɓe. Kowa ya yarda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso in ya samu platform mai ƙarfi zai ci zaɓe.
Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyun na PDP da NNPP da ke ƙoƙarin fara zawarci suna marhabin lale da wannan yunƙuri na ƙulla alaƙa tsakanin jam'iyyun adawan, kamar yadda suka shaida wa DW Hausa.
Wannan abu ne mai kyau, wannan kuma abu ne da muka jima muna nema. Mu a matsayinmu na 'yan Kwankwasiya a jihar Kano, tun a wancan lokaci da jagoranmu ya fito takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar NNPP, muka so mu haɗe da shi Peter Obi a matsayin ya zo ya mana bayis kenan, ta yadda da Allah ya kadarta a wannan lokaci shi Peter Obi ya karɓi wannan saƙon. Alhamdulillah, ina gada ba wannan magana ake ba, da tuni ƙasa ta riga ta ɗau saiti.
A ra'ayina abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, amma sai dai ba abu ba ne mai yiwuwa, Aisha. Wannan ɗabi'a ta cewa idan ba ni ba kowa ya rasa. Ko da wazirin ya yi kira na a haɗu ɗin, wannan batu na cewa idan ba ni kaina ba, to kowa ma ya rasa. Ita ce abin da za ta wargaza tafiyan, ita ce abin da za ta hana haɗaka ɗin zuwa ko ina. Amma da za su iya daurewa su yi ɗin, su cire son zuciya, su dubi makomar ƙasa kawai tsantsagwaranta da 'yan ƙasa, ba kawai buƙatar kai ba. Da wannan abu ne mai kyau, kuma in an yi zai kai ga gaci, zai iya haifan ɗa mai ido.
Abin da Atiku Abubakar ya faɗa na kiran ƙananan jam'iyyu da suke Najeriya da su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tunkarar zaɓe da zai zo a shekarar 2027, wannan ita ce kaɗai mafita da za a iya kada wannan jam'iyyar ta APC. Har idan Bola Tinubu ya yi abin da ya dace, ya kyautata wa mutanen ƙasa, to ba ta hanyar da za a iya kada shi in dai ba maja aka yi ba, kamar yadda aka kada PDP. To lalle lalle PDP, NNPP da Labour Party da sauran jam'iyyu in dai suka yi maja, to lalle lalle za su iya kada wannan jam'iyyar ta APC, duba da yanayin yadda rayuwa ta yi tsada, mutane suna cikin baƙin talauci, ga rashin tsaro.
Masu sharhi kan al'amuran siyasa irin su Farfesa Habu Muhammad a Najeriya na ganin Atiku Abubakar ya makara.
Dama can da aka zo a 2023 na February da aka yi wanda ya gabata, jam'iyyu daban-daban an ba su shawarar su yi haka, amma suka yi majaje suka ƙi yadda. Wato abin da yake faruwa a ƙasar nan shine an fahimci cewar su 'yan siyasa sun fahimta, mu masu kaɗa ƙuri'a mun fahimta cewar matsayar akwai jam'iyya guda ɗaya, duk makwaɗaitan siyasa gaba ɗayansu waɗanda ba su da haƙida da masu haƙidar ma in akwai, sai su bi su tattare cikin wannan jam'iyya mai ci. Kin ga kenan yana kasance cewa a yayin da suka tattare sun daɗa ƙarfi ga kuɗi na gwamnati, ga ƙarfi na gwamnati, ga kuma wato isa ta ita ainihin kan gwamnatin. To wayannan suna ƙara bawa jam'iyya da take kai ƙwarin gwiwar da za ta iya kasancewa a mulki sai lokacin da Allah ya kawo ƙarshensa.
Irin wannan haɗewa dai a iya cewa Atiku na kafa hujjar samun nasara ne da shi kamar yadda jam'iyya mai ci APC ta yi a shekarar 2015, abinda ya yi silar samun nasarar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.